لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم، ولو شاء الله ما فعلوه، فذرهم وما يفترون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم، وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه، سيجزيهم بما كانوا يفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1440 daidai. Lissafin Nasara Edition, yau muna 30 ga watan 5, shekara ta 2019. Waɗanda suka kawo gudunmuwa ta marayu, waɗanda suka aiko wa marayu da gudunmuwa ta kayayyaki, duk da an kaddamar da fara kasafi da raba wa marayu kayayyaki, amma mun ce bayan Allah su gaba da kawo gudunmuwa, kuma bayan Allah sun ansa, ana ci gaba da kawo gudunmuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka aiko da kayayyaki, akwai wasu bayan Allah, wato sun ainihin kawo wa marayu gudunmuwa, bayan Allah mata ne, sun kawo marayu gudunmuwa ta hijabai, har hijabi guda 36. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Safiya Khalid, ta ba da atamfa guda biyu, ta ce a ba marayu gudunmuwa kuma a sa ta a cikin addu'a. Akwai Maryam M. Awwal, Ta aiko da ɗan kunne set 12, ta ce a baiwa marayu kuma a sanya ta a cikin addu'a. Akwai Hajiya Fatima Aliyu ta aiko da hijabai, Hadiza Ibrahim ta aiko da hijabai guda uku. Akwai Damilola, ita Damilola ta aiko marayu da takalmi guda biyu da ɗan kunne set 12. Akwai wani bawan Allah ya aiko wa marayu da kaya set biyar. Wata baiwar Allah ta aiko da atamfa da yadi huɗu a ba marayu. Sai wata baiwar Allah ta kawo kayan sawa set ɗaya a ba marayu. Akwai Rahama Kidir Abdullahi ta aiko da ɗan kunne set shida. Sai wata baiwar Allah ta aiko da ɗan kunne set uku. Duka sun aiko domin a bar marayu. Waɗanda suka aiko marayu da kayayyaki, ya Allah kai musu sutura da tufafin alhariri a aljannar firdaus ranar tashin kiyama. Waɗanda suka aiko da kayan ado, Allah ka musu ado da zinariyar aljanna ranar tashin kiyama. Masu buƙatar addu'a gare su ko ga iyayensu ko ga ƴan uwansu ko ga 'ya'ya, idan addu'ar bukatu ne na alkhairi, Allah ka biya musu baki ɗaya. In damuwa ce kuma, to ai addu'a Allah madaukakin sarki ya yaye wannan damuwa. Allah ta'ala ya samu dace. Yanzu nan ana gabatar da wata baiwar Allah da za ta karɓi kalmar shahada. Ga alama bana mata da yawa suna karɓar kalmar shahada a wannan majalisi. Allah ya musulunci su albarka. Na'am, tun daga can sun sanya mata hijabi, ko kalle ta sai ku ɗauka ta shekara 30 cikin addinin musulunci. Allah ya musulunci ta albarka. Na'am, ki maimaita abin da zan faɗa. Babu wanda ya tilasta ki, ke ce kike sha'awar shiga addinin musulunci? Na'am, ta ce babu wanda ya tilasta ta, ita ce bisa raɗin kanta da ƙashin kanta take so ta shiga cikin wannan addini mai albarka. Allahu akbar. Yace ashhadu, ashhadu an la ilaha, an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, anna Muhammadan Rasulullahi. Shi kenan, kin zama musulma kamar kowane musulmi a duniya. Kafin ki shiga addinin musulunci, menene sunan ki? Kafin ki shiga addinin musulunci sunan ka Kwakwa. Yanzu kuma cikin sunayen musulmai, wani suna kike so? Na nawa? Akwai Nana Fatima, akwai Nana Khadija, akwai Nana Asma'u, akwai Nana, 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 suna da yawa. Wace Nana a ciki? Nana Khadija, babbar magana, uwar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya musulunci ta albarka. Ina Kabiru? Na sai a je tare da ita a ci gaba da fara gwada mata. Na shi ne wakilin mota ɓangaren sabbin musulunta. Saboda haka a je sai a nuna musu menene abin da ya kamata su yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Bayan wannan ta karɓi kalmar shahada, waɗanda suka aiko marayu da gudunmuwa kafin tafsiri ₦4,000 da ₦20, a akwatuna an samu kuɗi ₦6,835. Waɗanda suka kawo gudunmuwa a tebur, wani bawan Allah wanda ya ce ya sa mahaifiyarsa addu'a ya aiko marayu da gudunmuwa ta ₦3,000. Sannan ya ce a sa wato yarinyarsa cikin addu'a. Daga nan akwai wato ƙungiyar 'yan okada, Tricycle Riders Cooperative Society, Kano Road, sun aiko marayu da gudunmuwa ta ₦10,000. Wani bawan Allah ya aiko da marayu da gudunmuwa ₦1,000, ya ce a sanya shi a addu'a domin wato wata baiwar Allah ce, ya ce a sa iyalanta a cikin addu'a. Daga nan akwai Hajiya Fatima Gwagwada ta aiko marayu da ₦200. Akwai Hajiya Amina ta aiko marayu da ₦200. Akwai wata baiwar Allah ta aiko marayu da ₦200. Duka sun ce a sanya su a cikin addu'a. Daga nan akwai wani bawan Allah ya aiko marayu da gudunmuwa ta ₦500. Daga nan akwai DJ Bakin Dogo ta aiko marayu da gudunmuwa ₦200, wani bawan Allah 500, wani bawan Allah 4,000, wani bawan Allah ya aiko marayu da gudunmuwa ₦5,000.
Kuma ya ce yana so Allah ya kai ladan zuwa ga mahaifansa da Allah ya karɓi rayuwarsu. Akwai Abubakar Ishaq ya aiko da gudunmuwar naira 200, ce kusa shi addu'a Allah ya ba shi aiki. Wata baiwar Allah ta aiko marayu 1,200. Wata baiwar Allah ta aiko da yadi biyar da naira 500. Sai Maryam daga Hayi ta aiko da naira 100. Halima Ɗahiru naira 500. Wata baiwar Allah 1,700. Wata baiwar Allah naira 300. Wata baiwar Allah ta aiko da atamfa da naira 1,000, ta ce a sa mahaifanta a cikin addu'a. Wata baiwar Allah 300. Wata baiwar Allah naira 300. Daga nan sai akwai Abdulrahman Usman ya aiko marayu 2,000 wanda suka aiko ta hanyar banki. Akwai Bukar Jarumi naira 2,000. Akwai Adamu Maharazu naira 1,000. Muhammad Ahmad naira 2,000. Akwai Rahinatu Raji Anaro ta aiko marayu da naira 5,000. Akwai Tukur Sagir Kazaure ya aiko marayu naira 1,000. Akwai Sale Yusuf ya aiko 5,000. Akwai Salma Nuhu. Salma Nuhu ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Daga nan akwai Sa'idu Anas ya aiko marayu naira 2,000. Akwai Yusuf Kare ya aiko marayu da gudunmuwar naira 1,000. Waɗanda duka sun aiko ta banki. Sannan akwai Abubakar Ibrahim ya aiko marayu da naira 9,720. Akwai Muhammad Nura Kasim ya aiko da naira 1,000. Akwai Alhaji Ibrahim naira 5,000. Akwai Ya'u Umar Zakari naira 3,000. Muhammad Awal Musa naira 3,000. Wasu bayan Allah sun tara kowa naira 1,000, sun aiko da 9,000. Awal Aliyu naira 1,000. Wani bawan Allah da bai ambaci sunansa ba ya aiko marayu da gudunmuwar naira 25,000. Wasu bayan Allah sun shida kowa ya ba da naira 500, sun yi haɗin gwiwa naira 3,000. Wani bawan Allah 1,500. Wani bawan Allah 6,000. Fatima Abdullahi Muhammad 1,000. Sai Maimuna Ahmad 5,000. Wasu bayan Allah sun shida kowa ya aiko marayu da naira 1,000, sun haɗin gwiwa 6,000. Sai wani bawan Allah naira 5,000. Sai Hadiza Shehu Tanko naira 2,000. Lawal Ahmad naira 1,000. Sai wani bawan Allah da ake ce Usman Bello ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 50,000. Total abin da aka aiko marayu gudunmuwa a jiya zuwa buɗe wannan majalisi, an aiko marayu da gudunmuwa banda wa'ancan kayayyaki ta kuɗi cash naira 250,275. Ku ci gaba da aiko marayu da gudunmuwa, Allah zai zo da 'ya'yan ku bayan rayuwa. Ku ci gaba da tallafa wa marayu, Allah zai yaye mana bala'in da muke ciki a wannan ƙasa. Mu ci gaba da tallafa wa marayu, Allah zai ba mu damuna mai albarka. Mu tallafa wa marayu, mu sha ruwan alkausara da manzon Allah ranar tashin alƙiyama. Mu ci gaba da taimaka wa marayu, ku yi makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna firdaus ranar tashin alƙiyama. Ya Allah, wa'annan bayi naka da suka taimaka wa marayu, Allah ka yi su albarka, kai wa iyalansu albarka, kai wa zuriyarsu albarka, ka gafarta wa mahaifansu. In mutuwa su ta zo, ka sa su cika da kalmar shahada, ka kai haske na ni'ima cikin kabarinsu, ka raba su da ruɗewa ta tashin alƙiyama, ka sa suna cikin masu tsallake sirari kamar walƙiya, ka sa su yi makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdausi a ranar tashin alƙiyama. Mu ci gaba da tallafa wa marayu. Wani bawan Allah, City Central Amusement Park, ya aiko marayu da taimako na
Lamban takarda.
atamfa set 10, atamfa guda 10, da kuma kuɗi cash naira 20,000 ta hannun Injiniya Yahaya Musa. Wannan bawan Allah shi ne Abdulkadir Idris Mayanan Katsina, ciyaman na City Central Amusement Park. Mai girma Mayanan Katsina, Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya kula da marayu da bayan rayuwarka. In tambaya ne sai a ajiye, mun gama karatu sai a tambaya.
Kamun a fara karatu, ina roƙon malam game da maganar da malam ya jiya akan matasa da su makaman su dawo karantarwa.
Na'am, sanar da shugabanni za su sanar da mu, sai mu sa a jawabin gaba yadda ba sai mun dakatar da tafsiri ba.
Kar su koma.
Ina za mu tashi a rama?
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم
Ne mutanen jahiliya ya ce kar ka bata wa kanka lokaci, je ka karanta suratul an'am, ka kama daga aya ta 130 da yi gaba. Ya ce za ka san mamacala da rubutu da dirkaniya na mutanen jahiliya, sannan za ka samu mentality na mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko cikin su ya san musu da sabo. Allah ya gafarta mana. Wa qalu, kafiran Makka suka ce, ma fi buyut hadhihi al'am, abin da ke cikin waɗannan dabbobi na nema, khalisatun li dhukurina, wato mazan cikinmu ne kaɗai za su yi amfani da shi, gare su kaɗai halatta, wa muharramun ala azwajina, su kuma matayenmu haramun ne a gare su. Wasu dabbobin ni'ima ne kuma menene abin da ke cikin cikin dabbobin ni'ima? Wato Larabawa a irin magudancinsu na zamanin jahiliya akwai dabbobi da suka kirkiro, kamar yadda Allah ya magana kan irin wayannan dabbobi a cikin suratul Ma'ida, inda ya ce ma ja'ala Allahu.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Allah ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin, shi Allah bai sanya wata dabba da ake cewa bahira ba, jami'in da shine bahari. Allah ya ce shi babu wata bahira da ita a cikin dabbobi, wala wasilatin, sannan Allah bai sa wata dabba da ake cewa wasila a cikin dabbobi ba, wala sa'iba, Allah bai sa wata dabba da ake cewa sa'iba a cikin dabbobi ba, wala ham, haka nan Allah bai sa wata dabba da ake cewa ham a cikin dabbobi a cikin raƙuma ba, walakin alladhina kafaru, sai dai su kafirai, yaftaruna ala Allahi kadhiba, suna kirkiro wa Allah ƙarya, su ce wannan dabbar bahira ce, wannan dabbar sa'iba ce, wannan dabbar wasila ce, wannan raƙumin ham ne. Allah ya ce wannan kirkira ce da kafirai suke kirkiro kayan su. Kuma Allah ya ce wa aktsaruhum la yaqiluna, mafiya yawan su ba su da hankali da Allah. Da suna da hankali da sun haƙura sun bar wa Allah shi ne mai tsara hukunce hukunce. To a cikin wayannan dabbobi akwai dabbar da ake cewa bahira, jami'in ta bahari. Raƙuma ce sai su kama kunnanta su tsaga. Idan suka tsaga kunnanta sai su ce ita yanzu an baiwa gunki kyautar wannan raƙuma. To ita wannan raƙuma sai a kawo wasu ƙa'idoji da wasu sharuɗa a saka mata. Akwai dabbar da ake cewa sa'iba, jami'in ta ana cewa sawa'i. Ita kuma wata dabba ce da za a hore ta a sallama ta ga gumaka, bisa wani tana iya shiga gonar kowa ta ci abinci babu dama a hana ta, domin ita dabbar wace ce? Dabbar allolin da suke bautawa. To waɗannan dabbobi guda biyu da bahira da sa'iba sai suka sanya wani sharri. Sharri shi ne idan bahira ta samu ciki sai ta haihu, to idan ɗa namiji ta haifa ko sa'iba ta samu ciki ta haihu, idan ɗa namiji ta haifa, to wannan raƙumin idan ya girma in aka yanka shi to haramun ne mata su ci naman shi. Sai suwa za su ci nama? Maza ne kawai za su ci. Ba aya ba hadisi. Amma idan mace dabba ta haifa ba namiji ba, to shi ba da ma a yanka shi. Za a bata ne ta girma, in ta girma ita ma ta samo ciki sai ta haihu, sai a ga ita ko me ta haifa. In ta haifi namiji, to shi namiji ga hukuncinsa. Ba za a mata ba za su ci namansa ba, sai ba zai ci nama, sai maza da zai ci nama. Wannan ita ce ake cewa bahira da sa'iba, duk hukuncin su kenan. Amma idan abin da ta haifa sai zama ba yanka shi aka yi ba, mutuwa ne, ya zama mushe, to yanzu da mata da maza biya halatta su ci nama. Idan ba a yanka ba ya mutu ne mushe da kansa, maza za su ci, sannan mata za su ci. Haka wannan dabba bahira da wannan dabba sa'iba, Idan aka tatso nonon da madarar, to nonon shi ma maza kaɗai ya halatta su sha nonon, mata haramun ne su sha nonon. Kai ka ji wani addini da aka kirkiro aka bid'a bala'i. Shi yasa bid'a da ce ko ta samu gindin zama, sai kaga har da ƴan sunnoni da ƴan mustahabai ake mata. Sai ka ji an ce an so a yi sau bakwai. Wane ne ya so? A ina ne ya so? Ko ka ji an ce an so a yi sau uku. An so. Duk lokacin da ka ji abu an lissafa mai adadi ko an sama mai lokaci na a yi ko kada a yi, babu nasi, ko an ƙirga adadi sau kaza ba nasi, kar ka raba kai biyu, bid'a ta samu ƙofa ta shigo a wannan lokaci. To shi ne sai Allah madaukakin sarki yake magana wannan ba mata ta mutanen jahiliya. Yace wa qalu, sai suka ce ma fi buduni hadhihi al'am, abin da ke cikin da waɗannan dabbobi shine ɗan da suka haifa ko kuma nono madara da nono idan aka tatso. Kare ta tuni zukurina, wannan na maza da ke cikin mu ne kawai, wa muharramun ala azwajina, mata haramun. Sai Allah ya ce to amma wa in yakun mai dadan, idan ya mutu ya zama mushe, fa hum fihi shuraka, da matan da mazan nan biya ya rasa su tarayya akan naman su ci naman tare. Ba zai bai zuwa kai ma'anar aya shine wa in yakun mai tatan fa hum fihi shuraka. Sai Allah ya ce sai jizihim wasfa, da sannu sai Allah ya sifanta sai Allah ya sakanta musu wannan sura da suka tsara suka kirkiro ƙarya a kanta, Allah sai ya yi musu sakamako a kanta. Duk lokacin da aka ce wasfa, wannan kalma ta wasfa ta zo, wato tana nuna abin da aka aikata din ya kai matuƙa wajen mubalaga. Ma'ana da kalmar take bayarwa ke. Shi yasa Qur'ani mai girma a ƙirƙire-ƙirƙiren da kafirai suka riƙe yi suna danganawa ga Allah, za ka ga Allah yana amfani da wannan kalmar a cikin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba. Kar ku rinka faɗa dangane da ƙarya da harsunan ku suke faɗa. Sai aka ce lima tasifu alsinatukum, ya kawo wannan kalma ta wasu domin a nuna maka ƙaryar ta kai matuƙa, ta kai mubalaga. Har ku kai mai cewa haza halalu, wannan halal ne, wa haza haram, wannan haram ne, alhali babu nasi, babu nasi, li taftaru ala allahi kadiba, dan ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah madaukakin sarki. Allah ya ce innal ladina yaftaruna ala allahi kadiba la yuflihuna. Lalle wanda ke kirkirar ƙarya su dangana wa Allah, Allah ya ce ba sa rabauta, ba sa samun rabo, ma'ana suna cikin yan wuta a ranar tashin kiyama. Allah ka kare mu da al'umma. Irin wannan kalmar ce har yanzu Allah yake magana akan ta cikin suratul Nahl. Allah ya ce wa yas'aluna lillahi ma yakrahuna.
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب.
Anna lahum husna.
وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى.
To ke su ta kai ka dawo.
لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
Allah ya ce wa la taqulu, kada ku rinka faɗa lima tasifu alsinatukum al-kadhiba, da abin da harsuna kuke siffantawa na ƙarya ku danganta zuwa ga Allah. A wa yas'aluna lillahi ma yakrahuna. Allah ya ce suna dangantawa Allah abin da su ba sa so. Menene suna dangantawa Allah abin da su ba sa so? Ba sa sa haihuwar ‘ya'ya mata kamar da muka ambata jiya. Amma kuma sai suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Sun jingina wa Allah abin da ba sa so ko sun jingina mai ba? Sun jingina wa Allah abin da ba sa so. Wannan aƙida ta jahiliya har yanzu tana da mutane na fama da ita. Kaga mutum matarsa ta haihu, a ce hajiya ta haihu, ya ce ba ta haihu ba, ya aka samu? Da an ce namiji ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Amma da an ce mace ne sai ya shiru, ya ce an kuma. Wai kuma ma'ana an kuma, wai mace ta haihu mace. Wannan baiwar Allah ta san albarkar da Allah ya mata.
Matar Imran da ta yi wa Allah bakance, ta ɗauka namiji za ta haihu, sai Allah ya bata, sai Allah ya ce falamma wada'atha.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت، والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى، وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Yayin da ta haifi jaririyar, ƙala sai ta ce rabbi inni wada'tuha. Ya Allah, gashi na haife ta. Allah ya ce wallahu a'lam bima wada'at. Allah ya fi ka sanin sirrin da ke cikin wannan jaririyar ta haihu. Wannan jaririyar ana ganin ta mace mai albarka ce. Allah shi ya san albarkar da ke tattare da ita. Sai ta ce wa laysa dhakaru kal unsa. Ya Allah, ai namiji ba kamar mace ba ne. Wato abin da take so ta ce, mace ba kamar ne ba, ba kamar namiji ba. Amma dan Allah ya ɗago darajar mata, sai ta ce wa laysa dhakaru kal unsa. Ya Allah, ai namiji ba kamar mace ba ne, kamar macen ta fi namiji muhimmanci. Ba zan ba gane wannan. In ta ce ai yaro ba kamar babba ba ne, kenan babba yana gaba da ne, yana gaba da yaro. In ta ce talaka ai ba kamar mai mulki ba, kenan mai mulki yana ne gaba da talaka. Ya kamata ta ce ai mace ba kamar namiji ba ce. Sai ta ce wa laysa zakar, ai namiji ba kamar mace ba ne. Kenan yanzu a fi daraja tsakanin matar da namiji, kenan mace aka bai wa daraja. Dan Allah ya kwato darajar mata, dan ana magana da duniyar da ke da adawa da haihuwar mata da Allah. Ta ce wa inni samaitu Maryam, ya Allah na sa mata suna Maryam. Shi ke da an gama. Sai ga wannan jaririya ta haifi annabin Allah ulul azmi min ar-rusul. Ta yi albarka ko ba ta yi albarka? Ta yi albarka. Matar da ka haifa ba ka san alheri ke da ɗalibin da kake murna ana masa albarka ba yanzu ne matsala. Manyan fashi da makamin Najeriya maza ne ko mata? Ba ba sa. Manyan manyan barayi da ke sata kuɗin gwamnatin Najeriya maza ne ko mata ne? In ma akwai matan su ne kaɗan, su suka fi yawa? Maza su fi yawa. Bokayen da masu sa ana sato jarirai ana kwakwale musu ido, maza ne ko mata ne? In akwai matan ma ba su da yawa, su suka fi yawa? Maza ne suka fi yawa. A kidnapper ɗin nan maza ne ko mata ne? Alaka. Kun san a saurara. Kun san da dahuwa da suya duk labarin guda suke ji. Labarin da suke ji? Labarin guda suke ji, amma ba su ganta ba. Dahuwa ta ganta, ba ta ganta ba. Suya ta ganta, ba ta ganta ba. Amma tsire shi ya gaba da gaba da ita. Ko bai gaba da gaba da ita ba? Mun ji labarin da za mu yi labari. Shi ana rama gaba da gaba ne. Akwai da yawan wani labari sai da zai kai na ba da shi. Ya ce malam Allah ya kaddara mutum zai rayu zai rayu. Ya ce muna tare a buka. Ran nan kawai sai ga wasu mutum guda uku a zo da su. Su sunan su kila. Su a rayuwarsu ba abin da suka sani sai kashe ɗan adam. Kuma wallahi addu'a mu da addu'a lar mata ce su suna lafiya. Su aikin su kawai kashe ɗan adam ne. Aka ce a ciro Allah rama shi kaɗai daga bukar da yake a kawo shi wannan bukar da su. Aka zo da shi zai shiga bukar sai da jan ciki zai shiga. Yana shiga ga mutane guda uku, kowa da ka kalli fuskar sa ba alamun imani a fuskar motar. Kowa bindiga ce yake kwanta zama a hannun shi. Ya ce yana shigowa suka ce kai haɗa ido da mu hatsari ne, haɗa ido da mu bala'i ne, juya juya bayan. Allah rama ya ce na juya baya ga AK-47 guda uku ana dangana musu a kafaɗa da baya. Kun san me aka kira shi a gaya mashi? An ba mu labari daga cikin gari.
Wayannan da suke garin da sai muku suke cin kuɗi. Sun kira a waya sun gaya musu wani alarama da kuka kama, duk ɓarawon da aka kashe a Kano shi yake sa hannu a gwamnati a kashe. Alarama haka yi, wani ɓarawon da aka kashe. Akwai hukumar da alarama yake jagoranta ta yi wa masu laifi abuwa. Hasali shi ke taimakawa masu ƙananan laifuka a fito su saboda kar su zauna da masu mugayen laifuka su koya. Sai wani ya buga waya ya ce musu wannan alarama shi ne ke sa hannu a Kano. Duk wani ɓarawon da aka kashe shi ne, saboda haka kar ku yarda ku bar shi ya fito da rai. Ku tabbatar kun tura shi barzahu ya fita. To amma za ka mutu Allah bai karɓi nan ba. Sai Allah ya ce sai ya fara shi tare. Ga shi yana karanta Qur'ani.
Kuma duk suna lahira.
Su kuma Allah shi ya san yadda ya da su. Masu shiriwa a cikin su Allah ya shirye da su. Ina gaya muku kamar yadda na faɗa muku jiya, society ta ba da gudunmawa wajen mai da su halin da suke. Domin kalli rayuwar Fulani a Najeriya, an kai matsayin da aka sa su cikin rayuwar su. Shanu su aka kwashe. Burtali burtali da suke kiwo aka nome. Aka yi kuma haka ba. Aka yi suka ba daɗe. Matan su sun zo tallan nono cikin gari, fasikai su lalata mata. Haka aka yi ta society ta taimaka wajen mai da su halin da suke. Amma muna musu nasiha su ji tsoron Allah su tuba su koma zuwa ga Allah. Idan ba haka ba, za su rayuwar bala'i a duniya kuma su wuce jahannama ranar tashin kiyama. Kuma za su iya tuba. Gwamnati kuma ta shigo, waɗanda za su iya tuba a cikin su a mai da su mutanen kirki a taimake su. Waɗanda ba za su tuba ba, su kuma duk matakin da ya kamata a ɗauka a yi ƙurin kus a kan su a huta. Daga matasan da nake gaya muku cewa na kulinar, wallahi da suna magana bayan an musu sulhu, sai na gane matasa ne masu albarka da sun samu gata, Allah kaɗai san taimakon da za su yi wa al'umma. Ku ce Allahu Akbar. Yanzu yau duka magana da nake yi da ku, wayanda da ba a ga masu da an ga juna ta gobe ne. Yau duka sun kira shan ruwa ko da baki, da su ya su ɗin za su haɗu su sha ruwa tare da jaddada zumunci. A yau ɗin ina cikin wayanda aka gayyata amma na sa baki. Yau ɗin nan an samu ci gaba ko ba samu ci gaba? Me ya saura? Gwamnati ta taimake su. Gwamnati ta taimake su. Ina kira zuwa ga mai girma gwamnati jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufai, wayannan matasa da Allah ya taimake mu, aka samo kansu, imani ya shiga cikin zuciyarsu a wannan wata mai albarka. To akwai ɓata gari guda biyu suna nan a cikin gari wanda dama suke amfani da matasa. Ya suke amfani da su? Su yaudare su da ɗan abin duniya don biyan bukatun duniyar su wannan. Haka ne kuma haka ba ne? To gwamnati ta shigo ta taimaka musu. Ya za ta taimaka musu? Duk wanda zai iya zuwa makaranta a cikin su, shekarun su bai wuce digiri ba, kuma yana da certificate na secondary, a sama masa admission, a bashi automatic scholarship. In Allah ya taimake mu, daga nan zuwa shekara 5 ya zama medical doctor. Daga nan zuwa shekara 5 ya zama engineer. In ya zama medical doctor, da ka gan shi da wuka tiyata zai ba shi da wani zai huda ba. Me zai yi? Tiyata zai. Wasu su zama engineer, wasu su zama barista, learned gentleman. Wasu su zama, wasu su zama, wasu su zama. Wasu su je su yi digiri a kan ilimin addinin musulunci, su zama masu tafsirin Alƙur'ani da girma a wannan anguwar. Wasu a tura su su yi digiri kan Ƙur'ani, su zama alarammomi da kan Alƙur'ani. Wanda shekarun su ya wuce ko ba su da background, kowa ya zaɓi sana'a da yake so. Gwamnati ta ɗauki kuɗin baitul malin gwamnati, dama na al'ummar jihar Kaduna ne, ta taimaka musu da jari kuma a koya musu sana'a, a danka musu jari, su ma su zama masu ba da gudunmuwa a economy na ƙasa, su ma su zama ɓangaren al'umma da ƙasa za ta yi alfahari da su, a Samu ci gaba a cikin ƙasa ta hanyar su, su taimaki iyayensu, su taimaki 'yan uwansu, su taimaki dangi, su yi aure, su haifi 'ya'ya, su ma su reni 'ya'yansu, al'umma ta zauna lafiya, a samu ci gaba mai ɗorewa. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, a yi wannan. A nemi kuɗin baitul malin gwamnati a taimake su, ya halatta. Ina ba ka fatawa, ya halatta a cikin addinin Musulunci. Ya halatta. Kuma a dokar Najeriya ma na san ya halatta. A nemo su, a tattaro su. Duka a nemo su. Ko sun kai su nawa? Yaro ya faɗi sana'a da yake so ya koya, kai me kake so ka yi? Ya ce kafinta, a ce alhamdulillah, sana'ar Annabi Zakariya alaihi salam ne, Allah ya ba. Hadisi ingantacce, Annabi Zakariya kafinta. Kai me kake so ka koya? Tela, alhamdulillah, sana'ar Annabi Idris alaihi salam, Allah ya ba da. Kowa ya zaɓi sana'ar da zai buɗe. Wanda zai buɗe restaurant ya buɗe, wanda zai buɗe menene ya buɗe, su ma su zama sun ba da gudunmuwa wajen ci gaban community. Domin 'yan siyasa sun yaudare su, an ɓata musu shekaru da yawa a baya. Amma idan wanda shigo na taimake su, za su iya tashi su miki ko ba za su iya ba? Za su iya. Allah ya musu albarka. Allah ya ƙara yi musu albarka. Kuma muna nan muna ta samun shawarwari daga 'yan uwa. In Allah ya duka shawarwarin da ake kawo mana, za mu isar da su wurin da ya kamata mu isar da su. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kenan mace ka haife ta ba abin kyama ba. Kana iya yin faɗa miji kana alfahari a shirin kasu kuma dan fashi da makami. An ci riba? Ba ci riba. Babu riba. Duk abin da Allah ya bayar, abin da ake addu'a Allah ya sa masa albarka. Idan kuka lura, za ku ga dole na hukunce-hukunce na Larabawan jahiliya akwai kyamar mata a ciki. Shi yasa Qur'ani ya ce wa yaj'aluna lillahi ma yakrahuna. Ba sa son ƴaƴa mata, amma suna cewa mala'iku ƴaƴa mata ne nawa? Ƴaƴa mata ne na Allah. Sai Allah ya ce wa tasifu alsinatukum al-kadhiba. Sannan harsunan ku kum ne ko hum? Kum. Sannan harsunan su suna ƙara ƙarya. Anna lahum husna, cewa da sun bayan sun gama wannan shekarun kan an ji lahira kuma aljanna za su samu. Allah ya ce la jarama anna lahum nar. Ba kokonto wutar jahannama ita ce tasu ranar tashin alkiyama da Allah ba makawa da ita. Allah ya gafarta mana. Shi yasa ayar da Allah ya karanta mana suratul An'am, sai Allah ya ce sayajzihim wasfahu. Sai ce ne, sai ce innahu hakimun. Lalle shi Allah gwani ne, sana alimun mai ilimi. Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله، قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Allah ya ce kad khasira alladhina qatalu awladahum. Hakika waɗanda suka kashe 'ya'yansu, waɗanda sun yi asara. Suka kashe 'ya'yan nasu kuma safahan saboda wauta, da gairi ilmi, ba tare da ilimi ba, Allah ba. Allah ya ce wa harramu ma razaqahum Allah. Suka haramta abin da Allah madaukakin sarki ya azurta su da shi. Ai ɗa albarka ne, ɗa alheri ne, ɗa arziki ne. Amma suka haramta wa kansu wannan arziki da Allah ya ba su. Mutum ya haifi ɗa kuma ya kashe ɗan da kanshi saboda tsoron talauci, ko ya haifi ɗa ya binne ta da ranta saboda tsoron yin abu duniya, kamar yadda karatu da zai nuna. Allah ya ce waɗanda sun yi asara da Allah ba. Kuma abin haushi, suna danganta wannan abu da Allah ne ya sa su. Allah ya ce iftira'an alayhi, domin kirkirar iftira'an ala Allah, domin kirkirar ƙarya su jingina wa Allah madaukakin sarki. Allah ya ce karfar hakika waɗannan sun bace, wa ma kanu muhtadin, ba su zama shi da yi ba Allah madaukakin sarki. Allah ka ƙara tsare mu. Sai Allah ya ce ga gaba da rafa.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا
Allah ya ce wa huwa allazi ansha'a jannati. Allah shi ne wanda ya kaji gonaki, lambuna. Yanzu Allah yana sura mana ƙarfin ikonsa. Sura da tana magana kan tauhidin uluhiyya, da gwada mana Allah shi ke halattawa, shi yake haramtawa. Yanzu kuma ta dawo da mu tauhidin rububiyya da yake nuna mana girman Allah. Allah ya ce huwa allazi ansha'a jannati. Allah shi ne wanda ya kaji gonaki, lambuna. Sai Allah ya ce ma'arushatin wa ghayr ma'arushat. Kalmar ma'arushat an samu daga tarihi. Me ake cewa tarihi? Akwai bishiyoyin da idan suka yi ƴaƴa, ƴaƴan suka yi nauyi, kaga sun zo ƙasa ƙasa rassan su. Dole mai gona sai ya samu wata gwafa da za a riƙa tallafe su domin kada su farka ƙasa. Ina fata mai wannan. Wannan shi ake cewa tarihi. Wato lambunan akwai wanda saboda yawan ƴaƴan samara da ake da shi sun yi ƙasa, sai an sa gaba an tallafe su a musu tarihi. Akwai kuma waɗanda sama bishiyoyi suke miƙewa kamar bishiyar dabino, ita ba ta buƙatar wannan saboda takan miƙe ta cikin sararin samaniya, ba sai an mata tarihi ba. Da waɗanda aka wa tarihi da waɗanda ba wa tarihin ba, duka waye halicce su? Allah maɗaukakin sarki shi ne halicce su. Sai Allah ya ba mu misali, sai ya ce wannan kala, sai ya ce ne wannan kala da dabino. Me yasa Allah maɗaukakin sarki ya fara ambatan dabino? Saboda a cikin itatuwa ba itace mai albarkar dabino, ba itace mai albarkar dabino. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kamanta dabino da kalmar shahada. Ya kamanta dabino da me? Da kalmar shahada. Wata rana Annabi yana zaune a majalisi da sahabbai, sai ya ce akwai wata bishiya. Eh? Bishiyar ta yi kama da dutse. Ta yi kama da dutse? Ta yi kama da dutse. Wace bishiya ce? Ƙarshe Annabi ya tabbata ga ɗan sai ce bishiyar da bishiya. Shi yasa malamai a ƙarƙashin ayar Alƙur'ani mai girma da Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu masalan.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Tuti Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyiba. Baka ga yadda Allah ya ba da misali da daɗin kalmar nan, ita ce kalmar shahada, ita ce la ilaha illallah. Sai Allah ya ce ka shajaratin tayyiba, kamar da daɗin bishiyar da wace ce da daɗin bishiyar? Ba da ba sunanta ba, amma ga sifa ta kun sifa za ku gane bishiyar da biyu. Allah ya ce asluha thabit, tushen ta ya kama ƙasa sosai. Yaya bishiyar da biyu take? Ba za a haɗa ka da aiki ba kuma a saka ture bishiyar da biyu, an haɗa ka da aiki. Asluha thabit wa farquha, reshen ta kuma fi sama, ya miƙe ya shiga cikin sararin samaniya. Wata bishiya ce tushen ya kafu, reshen ya miƙe shi cikin sararin samaniya? Bishiyar da biyu. Tuti ukulaha kullu hin bi izni rabbiha, tana ba da ƴaƴanta kowace shekara da izinin ubangijinta. Wace bishiya kenan? Bishiyar da biyu. Kenan bishiyar da biyu ta yi kama da kalmar shahada, sannan ta yi kama da bishiya ce mai albarka. Sannan a ‘ya'yan itatuwa, ita ce wacce idan tana ɗanya, dabino yana ɗanye, to yana cikin fawaki, yana cikin kayan marmari idan yana ɗanye. Idan ya bushe, yana cikin alƙut. Yanzu yana cikin ne, yana cikin abinci. Sai a sa mudu a auna, sai a aje shi shekara bai komai ba. Idan ya bushe, yayin da take ɗanya, dabino yake ɗanye, kayan marmari ne. In ya bushe kuma ya zama abinci da za a iya. Shi yasa na taɓa gaya muku, akwai wani janar na soja ya yi minista a Najeriya a wannan rigingimu da ta kare jiya. Ya yi lecturer a Wata makarantar sojoji kuma a ƙasar Amerika. A can yayi wani research a wata babban barikin soja a kan dabino, sai ya gano soja a fagen daga ba abin da yake da buƙata ta dabino. Idan soja ya je yaƙi, wata ran soja ya kan ɓace. Idan aka yi kurkuku, yaƙi ya zafi, aka tarwatse, soja sai ya shiga daji ya gagara gane gaba, ya gagara gane yamma, ya yi kwanaki, wani ma yunwa sai ta kashe shi. To idan soja akwai dabino busasshe ƙwara bakwai a cikin wannan ƴar jakar tasa, zai iya rayuwa sati ɗaya ko ba abinci da wannan dabino ƙwara. A kowace rana ya ci ƙwallon dabino ɗaya zai iya kishi a rana. Banda dabino babu wani abu da zai iya masa. Daga nan ne ya sa yanzu haka sojojin Najeriya in za su je fagen daga sai an sanya musu dabino bisa wannan research da yi a cikin wannan ƴan jakar tasu da suke ɗauka. Maganin ɓacin rana ne, su tambaye janareto ne, ko ya ɓata a cikin daji sai an tada a ci gaba da aiki. Wannan ne yasa gidan Annabi Muhammad, shi da kansa ya ce abin da ya ja hankalin sai wannan research, hadisi ne kuma malamai sun karanta, gidan Annabi aka yi wata 2 ba a ɗora tukunya ba, ba a dafa abinci ba. Aka tambayi Aisha radiyallahu anha, to me suke ci? Ta ce al'aswadai ne, baƙaƙe guda biyu, baƙin dabino da baƙin me? Baƙin ruwa. Ce to in za a wata 2 gidan Annabi ana cin dabino kawai da ruwa, akwai wani sirri a cikin dabino. Wannan ne jawo hankalinsa har ya je wannan research. Shi yasa hatta mai jego idan ta haihu, cikin abin da za ku bata, ku bata dabino kuna so ta farfaɗo da wuri. Ga wata mai jego can da ta haihu a cikin daji, me ɗanta ya gaya mata? Ya ce wa huzi ilai.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Aka ce mata wa huzi ilayki bi jiz'in nakala, wannan kututturen da dabino da ke gaban ki kama shi ki girgiza. Tana girgizawa kawai sai dabino ya kama girma. Ta ankara ya yi ganye, ya yi fure, ya yi yaya, ƴaƴan sun nuna, nunannun ƴaƴan suka zubo a gaban ta wannan lokaci. Suna zubowa ya ce mata,
فكلي واشربي وقري عينا.
full stop, full stop, full stop, full stop. Fa kuli, ki ci, washrabi, ki sha ruwa, wa qarri aina, ki kwantar da hankali. Kun ga mai jego ce ta haihu a cikin daji, amma sai Allah ya ga agajin farko da ya kamata a fara yi shi ne a sama mata ne da biyu shi akwai alheri a ciki. Idan aka haifi jariri ya faɗo duniya, me ake so a tattauna a tsafta masa baki? Dabino. Me yasa? Saboda yayin da jariri yake cikin mahaifiyarsa yana samun glucose, yana samun abinci, yana samun sukari da yake buƙata. Allah ya sa wani mala'ika ya kulla cibiyar jariri da cibiyar uwar. Ta hanyar cibiyar uwar abincin da shi aka markaɗe sai a tunkuɗo masa ta cibiyarsa, sai masa amfani a jiki. Yanzu an haihu shi waje, unguwar zoma ta.